Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kwanan su 4 a Danya, Zinnira da Sa'a suka shiga lungu da sako gaida yan uwa da abokan arziki. Duk inda suka gifta sha'awar su ake, ana son barka dan sun zama abin kwatance ga kowa. Alkhairi kam duk inda suka shiga sukan ajiye gwargwadon ƙarfinsu su wuce, ana saka musu albarka. Baba kanshi yana cikin farin ciki da kasancewar 'ya'yan nasa a cikin kwanciyar hankali. Mutane na ta zuwa ganin inna, ana yada mata habaici akan wadda ta tsana take gallazawa, ga ta nan ta zama silar samun lafiyarta. Babu bakin magana ga Inna Asabe dan ya mutu muris, sai kukan zuci da haɗiyar zuciya kawai. Randa suka cika kwanaki 4 babu daɗi babu ƙari, sai ga Mus'ab ya zo kwasar su. Zinnira bata so haka ba, dan ca take zai yi haƙuri su kai sati ɗaya wanda ta roƙa, amma hakan ma sun gode dan bata zaton zai bari ba. Aiko da ta dawo ta sha mitar akan an bashi shi kaɗai a gida kamar mara gata. Dariya ta dinga mishi da bashi haƙuri. Daga ƙarshe ta bi hanyar da ta dace wajen lallashin abinta. Gaba ɗaya gidan yanzu sai take jin sa wani iri, duk da duk sun tafi. Sauƙin ma ta taho da ɗiyar yaya Gajeje za ta ɗan mata hutu mai suna Salaha. Yarinya ce kyakkyawa kuma nutsatsiya, shekarar ta 10 kwata-kwata. Tarbiyyar yarinyar ya sa ta shiga ran AK, ya ce makaranta zai nema mata, dan ta zo kenan ba za ta koma ba. Sosai Zinnira ta ji daɗin hakan kuwa ta yi mishi godiya. Bayan sati 3 da dawowarsu daga Danya, da ƙyar ya bar ta ta je Mina wajen Gwaggo Maryama. Aiko ta ji daɗin wannan zuwa har da 'yar ƙwallarta. Kwanan su 2 a can suka dawo. Hajiya Iya ta sake jajibarta suka tafi Bauchi. AK na ta fushi ba ta fi ta kansa ba, ta ce yawon 40 Zinnira ke yi da na aure da ya hana ta yi. Ya ma zai yi da tsohuwar nan in ba ya gumda bakinsa ba, dan yana tankawa za ma ta iya kwakulo wasu dangin a wani garin ta ce Zinnira za ta je. Satin su ɗaya a can suka dawo, shi kuma sai ya fara musu shirin zuwa Morocco. Daga can za su wuce London su ɗan huta tun da Little sun samu hutu. Fatan shi kuma ya tarkato su mamma su dawo a maida aurenta da babba, tunda ya ga sun sako an daina faɗan masoya sai ta waya idan sun kira juna da nufin gaisawa. Mama kuwa gida zai saya mata ta zamanta kusa da su. Wannan shine karan farko na zuwan Zinnira dangin kakarsu AK. Ta ko samu tarba ta mutunci ga mutanen har ta mamaki. Yaranta kowa yana nuna musu so da ƙauna abun burgewa. Yaran mama kuwa kamar sun santa dama can. Dan janta suka dinga yi a jiki ita da su Little. Magana kuwa sai da Turanci, waɗanda ba sa ji sai Larabci, sai dai ake musu tafinta da Zinnira, don ita dai ba iyawa ta ba sai abin da ba a rasa ba na Islamiyya, wanda bai wuce gaisuwa ba da 'yan kalmomi. Satin su ɗaya cif suka wuce London cike da kewarsu, inda a can ma suka samu tarba ga mama da mamma. Kwanan su 2 da isowa Adila da Huzaifa suka iso su ma. Ai fa sai gida ya kacame da farin ciki. Bakin mamma tamkar zai yage don farin ciki, dan ita ma Adila fama take da ciki har ya fito. Sun sha hutu da soyayyarsa a London kafin su tattaro kuma su dawo gida, dan su Little sun koma makaranta. Satin su 2 da dawowa aka mai da auren mamma da babba. Zo ka ga farin ciki wajen yaran gidan, don ko ba komai yake ya cancanci su girmama mahaifiyarsa su kuma so ta, don shi ma yana girmama nasu. Ba wani tsaya ja in ja ba mamma ta tarkato kayanta ta dawo Najeriya gidan masoyinta bisa rakiyar dangin mahaifinsu. Aiko sai ga Papa da mamma an ƙara shimfiɗa sabuwar soyayya. Ita da abokan zamanta kuwa sai son barka, dan tana ƙoƙarin danne kishinta kamar yadda su ma suke danne nasu. Ko dan yara da nasihar da Hajiya Iya ke musu. Kullum babu gajiyawa, dan babu abin da za ta ce da Ubangiji sai godiya na sake haɗe mata kan family ɗinta da yayi. Bayan gwagwarmayar da jarrabawar da ta sha a shekarun baya wajen ganin ta haɗe su waje guda, hakan bai samu ba sai da iyaka ta zo. Mahmud kuma AK ya saya Mama kuma AK ya saya mata gida a nan kusa da su da yake Da yake suna mutunci sosai da jama'a, sai ta tarkato gabaki ɗaya da danginta suka dawo zama a kusa da AK. Daga haka rayuwa ta ci gaba da tura, Zinnira na ci gaba da yi ma AK naci akan dawowar Fara. Duk da yana yaɓa mata magana, yana ɓata mata rai, amma bata haƙura ba. Sai gashi wasa-wasa dai sai da Fara da Zakiya suka cika shekaru 2 cif da mai martaba ya basu. Zuwa lokacin 'yan biyu babu inda ba sa zuwa da kafafuwansu. Yara sun yi ɓalɓal da su, masha Allah, ga wayo ga wayo. Naci Zinnira ta ci gaba da mashi akan dawowar Fara ɗin, yana basar da ita har dai aka ƙara wata 3 akan shekara 2 mai martaba, sannan ya ce mata zai je, amma babu rana. A wannan maganar ta sa ta tunkara Hajiya Iya da batun da kuma Babba a karo na farko. Albarka suka dinga sa mata. Uncle Ahmad ya ce insha Allahu da kansa zai je ya ɗauko Fara ɗin. Ai kuwa kamar yadda Uncle Ahmad ya alkawari, bayan sati guda da wannan zancen, ba tare da sanin yake ba, sai gashi tare da Fara. Lokacin suna a barandar gidansu su duka da yammaci. Iskar la'asar na kaɗa su, boss na zaune yana harkar business ɗinsa a laptop. Duk ma su Anam dan ma su Anam na hana shi, dan sai hawa masa jiki suke suna ƙiriniya. Zinira na gefensa tana koya wa Little homework. Duban Zinira yana nuna mata Anam da ta haye masa dokin wuya. "Mami, ki zo ki ɗauke ‘yar nan, wallahi kar na je hota ƙasa, ta ishe ni, ta hana ni aiki." Dariya Zinnira ta saboda yanda ya magana a maraice, tana kallon yarinyar ta ce, "Idan ka je ho girani ƙasa, aiko ka koma Maroko da ƙafarka. Dan takwararta ba ɗaga maka ƙafa za ta yi ba." Murmushi yana sauke a nan ɗin da faɗin, "Madam rikici ba, ai sai ta sauke min Najeriya a kaina wallahi. Dan girani babu dama, ta iya masifa. Ina ga dai bari na haƙura da aikin nan kawai, dan ba bari na za su yi ba. Shi babba ma neman rikita min system ɗin yake ga baki ɗaya." Little da ke ta turo baki gaba ya gaji da homework ɗin ya ce, "Daddy, na ɗauko ball mu yi ko kuma kakar ball ba?" Zinira ta faɗa tana nuna mashi littafin gabansa. Sake turo baki yana kallon AK kamar zai yi kuka. Yanda ya din ne ya ba mu AK dariya, shi ma sai ya dubi Zinira yana maraicewa kamar yadda Little ɗin yayi. "Mami, a tausaya mana, a bar mu mu huta. Ita fa bokon nan iyakar ta duniya, kuma mu ba dangin Mungo Park ba ne, don Allah a bar mu." Ta buɗe baki za ta bashi amsa, motar Uncle Ahmad da ke tare da Khalifa da Fara ta shigo gidan. Shi yake da farko ma ya zata ko Suhail ne babban ɗan Uncle Ahmad ɗin. Dan nan gidan gidan zuwansa ne sosai tunda ya baro Turkey. Na haka ya ma Zinnira nuni da hijab ɗinta da ke gefe dama a ajiye. Sai da ya ga Khalifa ya fito da Uncle Ahmad ɗin, ya sa shi miƙewa tsaye babu shiri yana ƙoƙarin nufarsu. Fara ta fito a motar. Ta rame sosai, ta canja tamkar ba ita ba. A take fara a fuskar AK ta ɓace ɓat. Sai dai babu damar magana saboda Uncle Ahmad. Sannu da zuwa, Zinnira take ta musu, fuskar ta ɗauke da murmushi. Uncle Ahmad ya ɗauki Little yana faɗin, "Babana, zo ka samun albarka kaji." Shi ma Khalifa sai ya ɗauki Aman ya ce, "Ni ma taho samun tawa albarkar babana, tunda abun haka ne." Dariya aka sanya, musamman da Anam ta je jikin AK ita ma ta maƙale, shi dai ko murmushi bai yi ba. Ita dai Zinira nufar Fara da ke kallon su tamkar tana hawaye matai, tana mata sannu da zuwa cikin fara'a. Yanda ta amsa mata kamar a kunyace, sai abin ya bata mamaki, ta kama hannunta suka bi bayan su AK ɗin. Suka shige ciki. Sashin AK suka nufa, sai da ta raka Fara sannan ta dawo ta koma sashinta, ta sa Saliha haɗa abin sha da motsa baki ta kai musu. Ita kuma ta ɗauko abincinsu na dare da aka girka ga baki ɗaya ta nufi sashin nasa. Ta iske Khalifa na ta tsokanar Saliha don mutuniyarsa ce sosai. Bayan ta gama za ta wuce, ta kira ta ta zo ta tattara yaran. Ɗaukar Anam ta yi da tisa ƙeyar Little da Aman suka fita. Ita ma ta gama shirya abincin a dining za ta fita, Uncle Ahmad ya dakatar da ita. "Dawo ki zauna Inno, ai maganar ta shafe ki kema." Dawowa ta babu musu ta zauna. Bayan Uncle Ahmad ya buɗe taron da addu'a, ya fara musu da nasiha mai ratsa jiki kafin ya dubi AK da ya kicin kicin da rai. "Abdulmutallab, ya haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ƙara haƙuri.
Ita kaddara haka take, babu abin da ya isa tsaida ta gabawa. Ubangiji ya riga ya hukunta faruwar haka a gare mu tilas. Haka jarrabawa ce. Maganar tone-tone bata ma taso ba tunda an yi komai ya wuce, sai a yi haƙuri. A sake kafa sabuwar rayuwa. Ga Fara nan ta dawo cikin iyalanka, ina fatan za ku manta da komai. Ku rungumi junanku, ku yi haƙuri. Darajar haƙurin da za ku yi sai Allah ya ƙara muku kwanciyar hankali da kuma farin ciki. Kan ya yake a ƙasa ya ce, "Daddy, ta ya zan zauna da wadda bata amshi laifinta ba? Girman kai ya hana ta neman yafiya ga wadda suka zalunta, duk da rawar ganin da ta taka wajen hana katsewar igiya aurenta." Shashshekan kukan Fara ne ya fito ta ce, "Wallahi ba girman kai ya hana ni neman gafarar Zinnira ba. Kunya ce kawai da nauyin girman laifin da aka aikata mata. Duk da Allah shine shaida ta, ban san ma wanda aka saka ma ciki ba, amma ina jin nadama da kaico da kawunan mu saboda son zuciya. Zinira, ki yafe mini domin Allah, ba don halin mu ba. Duk da na san mun zo a makare ga neman gafarar taki, amma don girman Allah ki gafarce mu. Guyan mu bisa ƙasa." Saurin katse ta Zinnira ta da faɗin, "Haba Anti Fara, wallahi ni ban riƙe ku ba. Tun a wancan ranar komai ya wuce a gare ni, sai dai mu yi fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya kuma babu zaman lafiya da haƙuri da juna." Da amin duk suka amsa yayin da AK ya balla ma Zinira harara. Murmushi kawai ta ta ɗauke kanta. Shi ma AK ɗin gafarar sa Fara ta nema, duk da dai bai kula ta ba, bai kuma ce uffan ba. Uncle Ahmad da ya ɗora musu da sabuwar nasiha da ta ƙara sanyaya jikinsu. Daga ƙarshe ya rufe taron da addu'a, suka tattara suka tafi. Aka bar Fara a nan zaune. Tashi Zinnira ta yi za ta basu, yake dakatar da ita wai ta haɗa mishi ruwan wanka. Kafin ma ta nufi ɗakin shi ya shige, sai ta ji duk babu daɗi, ga Fara zaune ko kallon ta bai yi ba. Ta yi tunanin Fara za ta ɓata rai, sai ta kawai ta bi shi da kallo tana murmushi da share hawaye a kaikaice. Ta maido da dubanta ga Zinira da ta shiru kanta a ƙasa ta kasa tashi. "Maman Abdul, ki je kar ya ga kin ɓata mishi lokaci, sai dai ki sake roƙon min shi gafara don Allah da kuma makullin ɓangare na. Ki yi haƙuri don Allah Anti Fara, komai zai wuce, kin san dai halin shi, kin ma fi ni sanin shi. Ki kuma suna waje na, bari na ɗauko miki." Ta magana tana rufan hanyar ƙofar fita. Da sauri Fara ta dakatar da ita tana miƙewa, "A'a, kin gaje ki cika umarninsa. Zan je na jira ki a babban falo." Kai Zinnira ta kaɗa mata kawai cike da jin nauyinta ta nufi ɗakin nashi. A cike fam ta iske yake da haushi, kamar jira yake, tana shigowa ya balbale ta da masifa, wai ta wulaƙanta shi bayan ya faɗa mata buƙatarsa. Hankalinta ne ya tashi don faɗa sosai yake yi. Ganin abin kar ya juye mata ya sa ta faɗa a jikinsa ta rungume shi, saboda bata san irin lallashin da yake yi da yake so ba, ta san ya fi buƙatar haka. Aiko sai gashi ya yi ɓum. Ya ma daina faɗan har yana neman zarmewa, da ƙyar ta ƙwace kanta ta nuna mashi hanya tana dariya. Kwafa ya da faɗin, "Zan kama ki ne ai, zaki mun bayani dalla dalla tunda na fara zama abokin wasan ki." Ita dai shigewa ban ɗaki ce tana yi mishi dariya. Da taimakon su Saliya Fara ta gyara ɓangaren ta. Zinnira ta kai mata abinci da kanta tana sake mata sannu da zuwa. Dan har da yara ta je mata. Jawo su Fara ta jikinta ta rungume, ƙwalla na cika mata ido. Little kam daga jikin Zinnira ya makale yana gaishe ta. Duk yanda ta so ya zo gare ta ya ƙi, dole ta haƙura. A nan ta bar mata Aman da Anam suka fita, ita da Little tana mishi faɗa. Buɗar bakin yaron sai cewa, "Mami, ni ba na son ta." Bai ma rufe baki ba ta make bakin har yana fashewa ta shiga musu masifa da har ta kai AK da ke falon sa fitowa nan suna general falo ne tsaye. Kallon yadda bakin Little da ke jini yana kuka yi. "Lafiya, me ya miki har da fasa mishi baki?" Ranta a ɓace ta ce, "Idan ma ya sake maimaita abin da ya faɗa, wallahi haƙoran zan zubar mishi. Dalla matsa min na wuce, mara mutunci." Ta faɗa tana ture shi ta shigewarta a ɓangaren ta. Da kallo AK ya bi taron sa a ɓace don ya tsana ana dukar mishi yara. Ita ma kuma ta sani yakan ce ko laifi suka yi ta zaunar da su ta musu nasiha, ba wai duka ba, don baya magani. Hannun Little ɗin ya kama suka shige ɓangaren sa yana tambayar sa me ya mata. Abin ka ga yaro sai ya maimaita abin da ya faɗa akan Fara ɗin. Faɗa shi ma ya mushi da nasiha akan kar ya sake, ita ma momi ce.
Yaron sai ya ce ba zai sake ba, ya kuma ba shi haƙuri tare da cewa bari ya je ita ma mami ya bata haƙuri. Cewa ya bar ta, idan sun dawo sallah zai raka shi ya bata. Haka kuwa aka yi. Bayan sun dawo sallah, ɓangaren Zinira ɗin suka shiga shi da Little. A can ɗakin ta na kurya suka same ta ita da Saliha suna magana. Saliha ta gaishe shi ta fice. Zama ya bakin gadon, Little kuma ya je gaban ta ya durƙusa. "Mami, ki haƙuri, ba zan sake ba dan Allah." Shiru ta masa tamkar bata ji ba, sai da yake ɗin ya ce, "Tunda ya baki haƙuri, ai sai ki haƙura komai ya wuce ko? Yaya mu so kake na haƙura gobe ma ya sake kenan. Shi ɗan ƙaramin nan da shi har ya san wani cewa baya son mutum." Kuka Little ya sa mata yana ƙara bata haƙuri. Hannayensa riƙe da kunnuwansa. Nan ma dai baki yake ya sa har ta haƙura. Little ya fita ya bar sa a ɗakin saboda aiken shi da ta yi wajen Saliya. Miƙewa ce tana ninke abin sallah da take kai. Yake da ke binta da kallo ya ce, "Ke ma fa masifaffiya ce, masifar ki ta yi yawa." Baki ta kumburo gaba amma bata ce komai ba. Hakan ya sa yake ya kamo ta ta faɗo jikinsa. Ya sami yatsunta ya dalle mata baki. "Dan wulakanci kin fasa min bakin yaro har da jini." Murmushi ta yi tana riƙe bakinta ta tusa kanta a ƙirjinsa. "Kaga gobe idan zai ma wani rashin kunya, ai sai ya tuna da abin da ne mai. To ai ba ƙyale ki zan yi ba, sai na rama mishi." Ya maganar yana kallon cikin idonta da santa kalli idon shi shi ma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.